Rikici ya ɓarke a jam'iyyar ADC a inda ake kalamai masu zafi, ake kuma ƙaryata juna a fili. Har an kai ga cewa wasu manyan jigajigan 'yan siyasa ba 'yan jam'iyyar bane ba. A yayin da rigimar shugabanci a cikin jam'iyyar ADC ta ɗauki salo mai ban mamaki, mai ikirari a cikin jam'iyyar ADC Nafi Bala ya fito ya karyata manyan jigajigan 'yan siyasa kamar su Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, Peter Obi da kuma Atiku Abubakar cewa ba 'yan jam'iyyar ADC bane ba a ɓangaren sa. Tofa, wannan magana ta tayar da matuƙar kura mai ƙarfi a yayin da wasu mutane suke ganin kan cewa waɗannan manyan jigajigan 'yan siyasa ka iya sauya siyasar Najeriya baki ɗaya. Ba a nan kawai ya tsaya ba, Nafi'u Bala ya bayyana cewa wannan cece kuce da ake da sukar da ake ta yi a shafukan sada zumunta, yana mai cewa yana da hujjojin da suka saka har yanzu yake tsaye akan wannan matsayin. Bangaren David Mark na ci gaba da samun goyon baya daga ɓangaren wasu 'yan adawa, abin da ke nuna cewa jam'iyyar ADC na cikin rikici mai zurfi a tsakanin manyan ƙungiyoyi guda biyu. Tofa, a taƙaice wannan ba ƙaramin rikici ba ne ba a yayin da ake fafatawa akan iko da kuma suna, a yayin da manyan 'yan siyasa na cikin gaddama. Shin wannan rikici zai haifar da sabuwar haɗaka mai ƙarfi ko kuwa zai rusa jam'iyyar tun kafin zaɓen 2027? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section ta da ni har kullun naku Alwan Sala Muhammad, ko kuma ku ce Abu Afras, daga tashar mu ta Asra 24 TV, gaskiyar zance. Sai mun ji daga gare ku.